بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. إنه من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyanmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan rana, wannan maraice na Asabar 23 ko da biyu, 22 ga watan huɗu, hijiran ma'aiki sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1446, wanda ya daidai da 26 ga watan 10 miladiya shekara ta 2024. Ci gaba da karatunmu na littafin Nailul Autar fi sharhi Muntakal Akhbar na a Sheikh malamin nan Ali bin Muhammad bin Ahmad Ash-Shawkani As-San'ani, wanda kamar da muka sha faɗa, wannan littafi na Nailul Awtar na Muhammad bin Ali Shaukani As-San'ani sharhi ne na Muntakal Akhbar na Al-Majd ibn Taymiyyah. In ba ku manta ba, muna babubuka waɗanda suke magana game da tsarki na abubuwa daban-daban. Mun karanta babi na 14, wanda wannan shine darasi na 57 kenan, darasi na 57. Babi na 14 wanda ke magana akan haramcin cin fata ta mushe, dabbar da ta mutu, ko da ko an jeme wannan fata ɗin. Ba mun ji hadisai wanda suka zo akan cewa idan dabba ta mutu an hana cin namanta, amma ana iya amfani da fatarta a jeme a yi sauran amfani da ita. To nan wannan hadisi da ya zo na Ibn Abbas sai nuna lallai fata ya halatta a yi amfani da ita, amfani amma ba ci ba. Ko da an jeme fata, ba za a yi irin wannan abin da ake ce maganda ba ko omo ko wani abu a ci, haramun ne a ci. To sai yau babi na 15 wanda ke magana akan, kamar da mala ya ce, a'udhu billahi samil alim min ash-shaytanir rajim min hamzihi wa nafthihi wa nafthihi, bismillahir rahmanir rahim. Mala ya ce al-babul khamis ashara, babu ma jaa fi naskhi tathhir ad-dibag, babu ma jaa fi naskhi tathhiri ad-dibag. Babi wanda ke magana, wanda ya zo akan magana akan shafi hukuncin tsarkin fata ko da an jimi da. Ba can mun gani maganganu akan cewa fata tsarkinta shine a jeme ta ba? To nan za mu ga wani hadisi wanda ke magana, wanda wasu daga cikin malamai suka ɗauki ya shafe wancan hukunci. To za mu ga wannan maganganu na malamai da kafin maganganu na malamai wannan hadisi, da kuma in yana yiwa a yi reconciling, kamar da ake cewa aljam'u, haɗa kanun hantunan hadisan guda biyu shine aljam'u idan yana yiwa. In bai yiwa sai a yi tarjihi. Aljam'u aula min tarjihi in amkana, ita ce ka'idat. Idan aka samu contradiction ga zahiri, ga nassoshi guda biyu, to abin farko da za a yi shine a haɗa hantunan su a yi reconciling in zai yiwu. In ba zai yiwu ba, sannan a yi tarjihi ta hanyoyi da malamai suka gindaya yadda ake yin tarjihin wani nassi akan wani nassi. To yanzu bari mu karanta wannan hadisi mu ga abin da yake kunshe da shi, sannan mu gani shin tarjihi za mu yi ko kuma a abin nan za mu yi aljam'u za mu yi bainal ahadis. Mala ya ce an Abdullahi ibn Ukaym radiyallahu anhu qala كتب إلينا رسول الله صلى الله عليه وسلم قبل وفاته بشهر ألا تنتفئوا من الميتة بإحاب ولا أصب. رواه الخمسة ولم يذكر منهم المدة غير أحمد وابن أبي داود. قال الترمذي هذا حديث حسن. وللدار قطني إن رسول الله صلى الله عليه وسلم كتب إلى جهينة إني كنت رخصت لكم في جلود الميتة فإذا جاءكم كتابي هذا فلا تنتفئوا من الميتة بإهاب ولا عصب. وللبخاري في تاريخه عن عبد الله بن عكيم قال حدثنا مشيخة لنا من جهينة أن النبي صلى الله عليه وسلم كتب إليهم ألا تنتفئوا من الميتة بشيء. صحيح. Wannan hadisi na Abdullahi ibn Ukaim, wanda shi wannan Abdullahi ibn Ukaim malamai sun yi magana akan shin sahabi ne ko ba sahabi ba, amma dai jumhur na malamai sun tafi akan cewa lalle yana da suhba. Ana ce mai Abdullahi ibn Ukaim al-Juhani, daga kabilar Juhaina. Ana ji ko ya zauna a garin Kufa, sannan ya je abin nan garuruwa daban-daban, sannan siƙa ne. Kai in ta tabbata sahabi ne ba a ko magana siƙa, saboda sahabai kulluhum udul. To me hadisin ke cewa? Yake cewa daga Abdullahi ibn Ukaim yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rubuta muna, waton su a ƙabilar su ta Juhaina. Ƙabilar Juhaina tana da tarihi ƙwaran gaske. An ce wannan ƙabila ta Juhaina ɗaya daga cikin manya-manyan ƙabiloli ne na Larabawa. Sannan lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi hijira zuwa Madina, wannan ƙabilar sun zo sun samu abin nan Annabi sallallahu alaihi wasallam, suka yi mashi mubaya'a, suka musulunta. Kuma ana samun wannan ƙabilun a garin a wajajen Hijaz da Tuhama da har ma Misra. Har wa yau akwai 'yan wanda suke ƙabilar Juhaina, akwai da Sudan ma akwai su wannan Juhaina ɗin. Ina ganin cikin ma manyan-manyan malamai abin nan na harami akwai Abdullahi Juhani ko? To daga wannan ƙabila ce. Kasan su suna riƙe ƙabilu da yawa da kyau da kyau, saboda suna yana da muhimmanci gare su. To wannan Abdullahi ibn Ukaim yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rubuta mana littafi. Dan idan an ka ce littafi, wasiya, a abin nan wasiƙa. Mun gane, izhab bi kitabi haza, ba haka sarauniya Bilqis ta ce ba? Ai wannan littafi wasiƙa ce. To don haka Annabi ya rubuta musu wasiƙa qabla wafatihi, kafin rasuwar Annabi bi shahar, da wata ɗaya. Wannan sai ya nuna wannan hadisi kenan wannan abin ya faru ƙarshe ƙarshen rayuwar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Me wannan littafin yake ƙunshe da shi? Shine Allah tantafi'u min almaitati bi ihabin, kada ku yi amfani da duk wani abu da abin da ya shafi na mushe na dabba wadda ta mutu bata samu yanka ba, kada ku yi amfani da bi ihabin, da fatar ta, wala asabin, haka nan abin da ya shafi jiyojinta, asab, jam'u asab.
Mun gane ko jama'a ko? Kai kan idan dabba ta mutu, kada a yi amfani da duk wani abu nata. Wancan hadisi mun ji nama an hana ko, to wannan hadisi, wannan can tun farko nama bai halatta ba. To yanzu da duk wani fatar da ko abin da shi jiyojinta za a amfani duka, wannan hadisi ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ce kada ku yi amfani, kada ku yi amfani da shi. To wannan hadisi malaman hadisai guda biyar suka rawaito shi, shine ce al-khamsa. An ka ce al-khamsa ɗin nan su ne al-arba'a ashabu sunan guda huɗu da Imamu Ahmad. Don haka kenan Imamu Ahmad da Imamu Abu Dawud da Imamu Tirmidhi da Imamu Nasa'i, mun gane ko? Sai wa kenan? Da Ibn Majah. Sai dai dukkan su waɗannan malaman hadisan guda biyar mu'allifun ɗin nan, dukkan su ba wanda ya ambaci lokacin da Annabi ya aika wannan takardar nan da anka ce bai shahar. Mun gane? Sai Ahmad da Abu Dawud su kawai suka ambaci cewa lokacin da Annabi ya aika wannan takardar saura wata ɗaya. Akwai ruwaya da ta zo saura wata 2, akwai ruwaya da ta zo saura kwana 40, akwai ruwaya da ta zo saura kwana 3. Ruwaya nawa? Huɗu kenan. To dukkansu suna tsakanin Imamu Ahmad da Abu Dawuda, da wata 2, da wata 1, da kwana 40, da kwana 3. To Imamu Tirmidhi ya ce wannan hadisi ne wanda yake da martabatul hasan. Hasan mun san shine daraja ta biyu ta inganci na hadisi ko, bayan sahih sai hasan. Ehen. To ashe Imamu Daruqutni ko shi ya ruwaito shi a cikin sunan nashi na sunan Daruqutni. Shi kuma yadda lafazin yake wajen Imamu Daruqutni, inna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam kataba ila Juhaina, ya rubuta ma kabilar Juhaina. Kun ga can ilaina ko zuwa gare mu, ba ambaci kabilar ba. A nan ƙarin da yake nan ya ce inni kuntu rakhastu lakum, haƙiƙa ni a can da na yi muku rangwame fi juludil maitati, ga fatun matattar dabba, dabbobi wanda suka mutu ba su samu yanka ba, na cewa a yi amfani da su in an je mi. To daga yau fa'iza ja'akum kitabi haza, idan wannan littafin nau ya zo muku ya isa gare ku, ku kabilar Juhaina, ku sani wancan sauƙi ne aka yi. Don haka falatan tafi'u minal maitati bi ihabin, daga yanzu an shafe wannan hukunci, kada ku sake amfani da duk wani abu da ya mutu na dabba, bi ihabin na fata ne, wala asabin, haka nan na abin nan nata jijiyarta. To mun ji wannan ruwaya ko? Kuma kafin mu je gaba, kun ga ƙarin da aka samu shine waccan ruwaya ta farko ta ce kafin rasuwar Annabi da wata ɗaya. To ko ita malamai za su iya ɗauka, malaman usul su ce wannan abin yana ɗaya daga cikin ayyukan da Annabi ya yi a ƙarshen rayuwar shi. To sai ga ƙari ma wanda ya nuna cewa an shafe hukuncin. Wani ƙari ne shine a can da na yi muku rangwame akan wannan, to amma daga yanzu an shafe wannan hukunci. Kun ga wannan ya fito ƙarara ya nuna wancan shi kuma za ka yi amfani da ƙarina. Kun gane? Kuma wannan nan ake gane cewa hukunci da ga yadda yake amma an shafe shi. Kamar da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa kuntu nahaitukum an ziyaratil quburi fazuruha fa innaha tuzakkirukum al-akhirah. A can da farko farkon musulunci na kasance ina hana ku da ziyarar kabarruka, amma yanzu imani ya ƙarfafa, musulunci ya yi ƙarfi cikin zukatan mutane, yanzu ku riƙa ziyartar makabarta saboda tana tunatar da ku lahira. Sai ya nuna hukuncin da an ka hana can da aka hana ziyarar kabari yanzu an shafe shi. Kamar farkon musulunci Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana a rubuta hadisin shi. Saboda me illat? Saboda kada hadisi Ya gwamatsu da ayoyin Alƙur'ani. Alƙur'ani bai gama sauka ba. Mutane Alƙur'ani ne yana sabo gare su, har da ɗin sai a hankali. To amma yanzu an iya bambanta tsakanin Ƙur'ani da hadisin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Wasu kai kan sun hardace Alƙur'ani da yawa cikin sahabbai, kuma babu tsoron yanzu za a iya gwama Alƙur'ani a rasa bambantawa. Don haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ku rubuta hadisi. Ayyawa Sayyidina Abu Huraira addu'a akan duk ma abin da ya abin nan ya shiga cikin kan shi ba zai manta ba. Har Annabi ya ba da umarni ya ce ku rubuta ma wani hadisi, uktubu li Abi Shah. To kaga wannan hukunce hukunce haka ɓangaren waɗanda suke ganin jalsatul istiraha ta cewa ƙarshe ƙarshen abin da Annabi ne ya yi ƙarshen rayuwar shi, don haka jalsatul istiraha shine ƙarshen aiki Annabi sallallahu alaihi wasallam. A can da bai jalsatul istiraha, yanzu kuma yana yi, don haka ya shafe hukuncin rashin yinta na tashi kawai da an fito an dawo daga abin nan sujada a tashi tsaye. Don haka haka hukunci yake a can da babu, amma yanzu ga abin da ya tabbata. Kun gane ko? To don haka wannan hadisi na ruwaya ta Daru Qutni ta hito ƙarara, ta nuna muna wancan hukuncin na da an shafe shi. To sai mu je gaba. Walil Bukhari, ruwaya Imam Bukhari, amma ba a cikin Sahihul Bukhari ba, cikin ɗaya daga cikin littattafan shi, fi tarihihi, a cikin littafin shi ana ce mai at-Tarikhul Kabir. Littafi ne na rijal, na sanin amina isnadi na rijal da tarihinsu da sauransu. Shi daga kuma Abdullahi ibn dai Ukaim ɗin nan kala yake cewa haddathna mashiyakhatun lana, dattibai dattijai namu na kabilan mu ta Juhaina sun ba mu labari. Kun ganin ba Abdullahi ibn Ukaim ya ce kanshi ba ko? Kuma ba ji yayi ga Annabi ba ko? Cewa me dattijai na kabilan mu Juhaina sun ba mu labari, min Juhainata, na Juhaina, annan nabiyya sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam kataba ilaihim, ya rubuta musu. Kaga wannan sai nuna kenan shi Abdullahi ibn Ukaim ga wannan ruwaya ta Imam al-Bukhari ba shi ya ji ba, an ba shi labari ne na cewa Annabi ya rubuta musu cewa Allah tantafi'u min al-maitati bi shay'in, duk wani abu na dabba matatta kada ku yi amfani da shi, tun kama ga namanta, fatarta, kitsenta, abin nan, ƙashinta, jiyojinta, duka kada ku yi amfani da shi. Mun ji wannan hadisan ko ruwayoyin nan guda uku ko? To yanzu kada ku manta muna da hadisi kusan hadisi kamar da malam ya kawo mana cewa kusan hadisi 15 waɗanda suka tabbatar da idan aka jeme fata ta dabba ko ta mutu, idan aka jeme ta ta tsarkaka. Malam ya gaya mana cewa wannan hadisai ɗin guda 15, hadisi biyu Abdullahi ibn Abbas ya rawaito su, mun gane su anan. Ummu Salama ta rawaito hadisi uku, Sayyidina Anas ya rawaito hadisi biyu, Salama bin al-Muhbiq ya ruwai da Sayyidatina Aisha da Mugira bin Shu'ba da Abi Umama da Ibn Abdullah bin Mas'ud da Shayban da Sabit da Jabir ibn Abdullah, dukkan su kowane su ya rawaito hadisi akan wannan. To kuma a hadisan nan dukkan su ingantattu ne, wannan hadisai 15. To ga wani hadisi wanda ga zahiri ya ci karo da abin da suke magana. To ya malamai suka yi mu'amala da wannan hadisi? To nan ne dauri gudunmuwa da ilimi na malamai zai yi aiki. To mu je mu ga. Malai cewa kharajahu aidan ash-Shafi'i, wannan hadisi na Abdullahi ibn Ukaym, Imam Shafi'i shi ma ya fitar da shi a cikin littafin shi na Sunan. Imam al-Baihaqi shi ma ya wal Baihaqi da Imam al-Baihaqi a cikin Sunan al-Kubra, da Ibn Hibban da Ibn Hibban, mun gane ko, Na sahih nashi. Ibn Hibban yana da sahih wanda kira Sahih Ibn Hibban, koyi ga Sahihul Bukhari. Wa qala Abdullah ibn Ukaym, Abdullah ibn Ukaym yake cewa a wannan ruwayar tasu, shahida kitabu Rasulullahi sallallahu, ya ce shahida kitabu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam haisu quri'a alaihim. Shi Abdullah ibn Ukaym ya halarci zama da aka yi lokacin da ake karanta littafin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiko musu, lokacin da aka ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aiko da littafi saƙo zuwa ga ƙabilar Juhaina, sai aka taru domin a ji babban saƙo daga babban ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Duka suka taru. To shine Abdullahi ibn Ukaim ya ce ya halarci wannan zaman, haisu quri'a alaihim, lokacin da an ka karanta musu wannan littafin, fi Juhaina, a ƙabilar Juhaina. Wa sami'a mashayikha Juhaina, ya ji kuma ma abin nan dattijai na Juhaina suna cewa, ya ƙulu na zalika, suna faɗin wannan. Wa qala al-Baihaqi, Imam al-Baihaqi har wa yau abin nan ya ambata, amma ba wannan a cikin Sunan al-Kubra ba, wannan cikin Ma'rifatu Sunan wal Athar nashi. Haka Imam al-Khattabi shi ma ya ambata cikin Ma'alimus Sunan, shi kuma ya ce hadha al-khabaru mursal, wannan hadisin mursal ne. Kun ga wannan ruwaya wadda aka kawo ta tasu ɗinnan, wato mursal ne. Shi kuma mursal min anwa'id da'if, sai in an samu shawahid da mutaba'at sannan za a iya inganta shi, sai zama hasanul ligairi. To wancan dai mun ji sahihi ne, shi kuma wannan mursal ne. Wa qala Ibn Abi Hatim, Ibn Abi Hatim ya ambata fil Ilal, a cikin Ilal nashi, an abihi, daga baban shi, mun gane ko, Abu Hatim, yace laysat li Abdullahi ibn Ukaym suhba. Abu Hatim yake cewa Abdullahi ibn Ukaym ɗin nan ba sahabi ba ne, bai ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Kun gane ko? Wasu ma sun tafi akan cewa lokacin da aka haifi abin nan Abdullahi ibn Ukaym, a lokacin ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu yana da shekara 1. Haka kuma bai yiwuwa ya ji hadisi, bai yiwuwa ya zama sahabi wanda zai ɗauko hadisi ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Bes ɗin wannan magana ta Abu Hatim ta inganta. Mun gane ko? Wa inna ma ruwayatuhu, ruwayar shi da ake magana, kitabuhu, shine wannan littafin nan da ya samu. Kun gane ko? Littafin da aka ce Annabi ya aiko, amma ba wai dan ya ji wannan magana ne ga Annabi ba. Wa khalafahu al-Hakim, Imam al-Hakim ya saba mashi a Mustadrak nashi. Kun sai Imam al-Hakim yana da littafi da ake cewa al-Mustadrak ala Sahihain, wanda ya yi littafan duk hadisan da ya kawo yana ganin ya kamata a ce sun shiga cikin sahihul, ko dai cikin Sahihul Bukhari da Muslim, ko cikin alal aqalla Muslim. Fa asbata li Abdullahi suhba, ya tabbatar da cewa lalle dai Abdullahi ibn Ukaym ɗin nan sahabi ne. Kun ji wannan ko jama'a ko? Ta yanzu jama'a, kafin mu tafi wajen magana ta wannan magana ta wai za mu yi kwansali akan wannan hadisi or not. Na farko dai mun ji ruwayoyi daban-daban mabambanta. Na farko mun ji cewa akwai ruwaya da ta zo da cewa kafin mutuwa Annabi sallallahu alaihi wasallam da kwana da wata 2, wata ruwaya da kwana 40, wata ruwaya da kwana 30, wata ɗaya, wata ruwaya da kwana 3. Mun ji wannan. Sannan mun ji hadisin da shi Abdullahi ibn Ukaim ya ce ya halarci karanta littafin. Mun ji ruwayar da ta ce a Abdullahi ibn Ukaim ya ce an aiko musu littafi, ko ba haka ba? In kuka duba duka wannan akwai, kafin ma mu je ga matan na hadisi, akwai ittirab, abinda malamai suke cewa akwai ittirab tsakanin matanin ma na hadisi da sanad nashi. Mu tafi, ku riƙe wannan. Qala al-Hafiz Ibn Hajar ya ambata a cikin Tahzibut Tahzib nashi.
Yace wa agrab al-Mawardi fa za'ama annahu naqala an Ali ibn al-Madini anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam mata wali Abdullah ibn Ukaym sana. Yace Imam al-Mawardi ya zo da abin ban mamaki irin yake cewa wai ko da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rasu, Abdullah ibn Ukaym yana da shekara 1. Don haka Al-Hafiz yana ganin wannan magana kuskure ce. Kun gane ma'ana, ko shi yana ganin cewa Abdullah ibn Ukaym sahabi ne. Wa qala sahibul imam, kun gane ko, yake cewa tad'ifu man da'afahu laysa min qabili ar-rijal. Mun gane, ba ta huskat waɗanda suka rawaito hadisin ne ba wanda suka da'afa wannan hadisi, fa innahum kulluhum thiqat, saboda duk waɗanda rijal na sanad na wannan hadisi duk da suka zo dukkan su thiqat ne. Don haka in ana magana sanad wannan hadisi, abin nan rijaluhu thiqatun wa isnaduhu sahihun kenan. Amma waɗanda suka da'afa shi ba wai ta wannan ɓangare suka da'afa shi ba, wa inna ma yanbaghi an yuhmalu da'af ala tirabi kama nuqila an Ahmad. Yace dalilin da yasa waɗanda suka tafi akan cewa wannan hadisi da'ifi ne shine ta gefen hadisin nan akwai ittirabi. Me ya ittirabi? Shine abin da muka gaya muku. Amma in ana magana wanda suka rawaito hadisin dukkan an duba duk rijal ɗin dukkan su siqat ne. Wajen me ake son magana tun kafin aje ko ina? In hadisin nan da'ifi ne, ba wata wahala, da'ifi ba zai iya cin karo da wancan hadisan sahihai ba, ko ba haka ba? Don haka babu wata ma magana ta wai aljam'u ko at-tarjihu, kawai magana ta ƙare. Ad-da'ifu la yaqwa ala muqawamati sahih, ko ba haka ba? To dan shi ne suke magana a fara gano hadisin shin ya tabbata ko bai tabbata ba. In bai tabbata kan mu ko wahal da kanmu, in ya tabbata sannan za mu zo mu ɗauki second step na magana akan hadisi. Kun gane ko jama'a ko? To mun dai ji abin da malamai suka ce ko? Nan mun ji maganar da aka nakalto daga Imamu Ahmad cewa waɗanda suke za'afa wannan hadisi ba wai suna za'afa shi ta gefen waɗanda suka rawaito shi ba, saboda dukkan su siqat ne, a ta gefen ittirabi. Ittirabi babu wata magana tsayayya, yau a ce kaza, wannan ruwaya ta ce kaza, wannan ruwaya ta ce kaza. Shi kuma hadisi muttaribi yana cikin nau'ukan hadisai da ifai wanda ba su inganta ba. Kun gane ko jama'a ko? To yanzu wani ittirabi ne malam yake faɗa nan, yace wa min al-ittirabi fihi ma rawahu Ibn Adi wa Tabarani min hadith Shubayb bin Sa'id an al-Hakam an Abdurrahman ibn Abi Layla anhu ولفظه: جاء كتاب رسول الله صلى الله عليه وسلم ونحن بأرض جهينة، إني كنت رخصت لكم بإهاب الميتة وعصبها، فلا تنتفئوا بإهاب ولا عصب. قال الحافظ: إسناده ثقات، وتابعه فضالة ابن المفضل عند الطبراني في الأوسط، ورواه أبو داود من حديث خالد عن الحكم عن عبد الرحمن أنه انطلق وهو وأناس معه إلى عبد الله بن أكيم، فدخلوا وقعدت على الباب، فخرجوا إلي وأخبروني أن عبد الله بن أكيم أخبرهم الحديث. فهذا يدل على أن عبد الرحمن ما سمعه من ابن أكيم، لكن إن وجد التصريح بسمائه منه حمل على أنه سمعه منه بعد ذلك. Yace maganan nan da ake ta magana ittirabi, ɗaya daga cikin wannan maganganun shine akwai ruwaya wadda Ibn Adi da Tabarani suka rawaito daga zuwa ga Hakan daga Abdurrahman bin Abi Laila, lafazin hadisin cewa littafin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo muna a garin Juhaina, ƙasar Juhaina, na cewa na yi muku rangwame game da fatar matattar dabba Da jijiyar ta fala cewa Abdurrahman bai ji shi ba daga Abdullahi ibn Ukaim dan bai shiga ɗakin ba. Kun gane? In ma an samu inda Abdurrahman ya ce ya ji shi, to ƙila daga baya ne, amma ba wancan tafiyar ba. Kun gane? Ku yi haƙuri, duka za mu karanta wannan sai mu ga yadda malamai za su wa wannan hadisi. Wa fil babi an Ibn Umar rawahu Ibn Shahin fi an-Nasikh wal Mansukh wa fihi Adi ibn Fadl wa huwa da'if. Akwai ruwaya daga Abdullahi Ibn Umar da Ibn Shahin ya kawo cikin Nasikh wal Mansukh littafin shi, amma dai da'if ya ce. Daga Jabir, wa an Jabir rawahu Ibn Wahab wa fihi Zam'a wa huwa da'if, ko wannan riwaya da'if ya ce. Wa rawahu Abubakar Ash-Shafi'i fi fawaidihi min tariqin ukhra. Qala Shaykh al-Muwaffaq mi al-Mughni, ya ce isnaduhu hasan. Qala al-Hazimi fi an-Nasikh wal Mansukh fi isnadi hadisi Ibn Ukaym ikhtilaf. Rawahu al-Hakam marra an Abdurrahman ibn Abi Layla an Ibn Ukaym, wa rawahu anhu al-Qasim ibn Mukhayrama عن خالد خزاء كينان عن الحكم، وقال إنه لم يسمعه من ابن أكيم ولكن من أناس دخلوا عليه ثم خرجوا وأخبروه. Kun gani maganar da muka yi kenan. To mala yake cewa walaula hadhihi al-ilal, ba don duk waɗannan illoli da wannan hadisin yake tattare da su ba. Waɗannan illoli, illa ta ittirabi, illa ta ittirabi, yau ce shi wannan ce a ba shi ya ji ba, shi Abdurrahman an gaya mashi. Ruwaya ta zo shi Abdullahi ibn Ukaim din ma mai hadisin labari mutanen shi suka bashi. To malam ce ba don wannan illolin ba na isnadi da ma har na matan, illatun fil isnad wa ilalun fil matan, ba don wannan illoli ba, yace lakana aulal hadisain an yu'khadha bihi hadisu Ibn Ukaym. Da in za a yi comparing tsakanin hadisan farko da wannan hadisi na ƙarshe, to wanda ya kamata a yi amfani da shi shine hadisin nan na wannan wanda muke magana na Abdullahi ibn Ukaym, wanda ya ce me? A da na hana ku ku yi amfani da fatar batattar dabba, amma na yi muku sauƙi, amma yanzu an hana. To da ba wannan illa, ƙarara magana take, hukunci an shafe tsohon hukunci ga sabo. To amma kash, wannan bai inganta ba, shine mala yake son ya faɗa. Kun gane ma'ana jama'a ko? Yace an yi ukhza bi hadisi Ibn Ukaym summa qala, har wa yau yake ba da labari shi alhafi, yace wa tariqul insaf, magana ta adalci ba tare da ta'assubi ba yadda ake yi ga ilimi, fihi an yi qala, a ce inna hadisa Ibn Ukaym zahirud dilala fi nasakh law sahha, walakinahu kasirul ittirabi, thumma la yuqawimu hadithu Maimuna fi sihha. ثم قال فالمسير إلى حديث ابن عباس أولى لوجوه من الترجيح، ويهمل حديث ابن أكيم على منع الانتفاع به قبل الدباغ، وحينئذ يسمى إهابا، وبعد الدباغ يسمى جلدا ولا يسمى إهابا. هذا معروف عند أهل اللغة، وليكون جمعا بين الحكمين، وهذا هو الطريق في نفي التضاد. Yace magana ta adalci wajen malamai yadda abin shike, in za a yi magana, tunda dai mun ga hadisin nan akwai ta fuskokin da ya inganta, yace shine a ce hadisin Abdullahi ibn Ukaim wannan na babi ɗin nan shine a bayyane yake ya shafe hukuncin farko. Kun ji magana ta farko? Da in har in ya inganta, law saha. Sai dai kash matsala ce yana da yawan ittirabi, ittirabun fi sanad wa ittirabun fil matan. Sannan na biyu, bai taɓa yiwa hadisi wanda yake da wannan matsalolin ya iya gogawa da irin hadisin Sayyidatina Maimuna wanda muka karanta a can baya. Kun gane? Da kuma hadisin Abdullahi ibn Abbas wanda yake magana, wanda muka karanta na babi na 14 kafin wannan, wanda yake yace ai abin da aka hana cin naman dabba ba amfani da fatar ta ba.
In ana magana ta tarjihi, don haka a nan in dai magana za a yi ta tarjihi ta rinjayar su, wato za a rinjayar da hadisin Sayyidatina Maimuna da hadisin Abdullahi Abbas, saboda su ingantattu ne kuma ba su da kowace illa. Shi kuma a hadisin Abdullahi ibn Ukaym yana da me? Yana da illa. In kuma ba tarjihi za a yi ba, aljam'u za a yi, jama'a muna tare? Shine sai a ɗauki a hadisin Abdullahi ibn Ukaym ana nufin fata. In an ka ce ihab, mun ji can abin da ake ce ma ihab shine fatar dabbar da ba a jeme ba. Amma idan an jeme ta, ta tashi daga ihab ta komo aljild. Kun gane ko jama'a ko? To don haka hadisin Abdullahi ibn Ukaym yana magana ne akan fatar da ba a jeme ba. Shi kuma sauran hadisai na Sayyidatina Maimuna da Sayyidina Abdullahi Abbas yana magana akan hadisan akan fata wadda aka jeme. Don haka babu wani ma contradiction. Kun fahimci wannan karatun? Ma'ana, in muka ɗauki hadisin Abdullahi ibn Ukaym bai inganta ba, kawai abin da za mu yi shine, tunda bai inganta ba, bai da ƙarfin da zai haɗa gwiwa zai yi kokowa da wannan hadisan, shi kenan magana ta ƙare. Don haka al'amalu ala hadisin wayancan. In kuma mun ka ce aka ɗauki ma ya inganta, to shine hadisin Abdullahi ibn Ukaym general ne, shi kuma hadisin Maimuna, Sayyidatuna Maimuna radiyallahu anha, wa hadisin Abdullahi ibn Abbas radiyallahu anhu, shi kuma yana nufin fatar da aka jeme. Don haka babu contradiction. Don haka a can Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi musu hani akan fata ta matattar dabba, ya yi musu sauƙi akan fata matattar dabba, ila ko da ba a jeme ta ba. To yanzu in dai ba a jeme ta ba, to kada ku yi amfani da ita. Kun gane ko wannan jama'a ko? Ta lokacin mu yayi, amma ina ganin bar mu karanta, sai mu karanta shi da gaba ɗaya. Wa mahsalul ajwiba ala hadha al hadith al irsal li adami sama'i Abdullah ibn Ukaym min an-nabi sallallahu alaihi wasallam, thumma al-inqita'u li adami sama'i Abdurrahman ibn Abi Layla min Abdullah ibn Ukaym, thumma al-ittirab fi sanadihi, fa innahu taratan qala an kitabin nabi sallallahu alaihi wasallam, وتارة عن مشيخة من جهينة، وتارة عن من قرأ الكتاب، ثم الاضطراب في متنه، فرواه الأكثر من غير تقييد، ومنهم من رواه بتقييد شهر أو شهرين أو 40 يوما أو 3 أيام. Kun gani? Shine maganar da muke. Hadisi yana matsala wajen isnadin shi da wajen matanin shi. Wajen isnadi na farko akwai al-irsal. Me irsal? Shine wanda bai ga annabi ba, sahabi ba, ya ce anin nabi sallallahu alaihi wasallam. To mun ga ruwayar da cewa Abdullahi ibn Ukaym bai rawaito wannan daga annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Don haka akwai inqita kuma akwai irsal ga wannan hadisi, saboda shi Abdullahi ibn Ukaym bai samu wannan hadisi ga annabi. Sannan akwai inqita'i wajen tabi'i na Abdurrahman ibn Abi Layla, bai ji shi daga Abdullahi ibn Ukaym ba. Sannan akwai ittirabi wajen sanadin shi, isnad. Me ittirabin? Wani lokaci a ce daga littafin annabi, wani lokaci a ce daga dattijan Juhaina, wani lokaci a ce daga wanda ya karanta littafin annabi. Kun je magana uku. Kun ga matani kawai ga ittirabi nan guda uku. Sannan ƙari bayan wannan ittirabi guda uku, akwai wani ittirabi wani lokaci kafin mutuwa annabi da wata 2, wata ruwaya kafin mutuwa annabi da kwana 40, wata ruwaya da wata 1, wata ruwaya da kwana 3. To ko wannan kawai ya isa da afa wannan hadisi, duk da cewa Imam al-Albani a cikin Irwa'ul Ghalil ya kawo wajjaha waɗannan dukkan wannan maganganu a cikin littafin shi. In mai so zai iya koma ma wannan magana a cikin Irwa'ul Ghalil na maganar ittirabi da maganar irsal da maganar munqati, duka Imam Albani ya yi maganar su.
Amma dai wannan abin da muke da shi a nan, abin da malamai suka tabbatar cewa ga ittirabin fi sanad, ga ittirab fi kuma almatan. Summa tarjihu bil mu'aradati bi anna al hadith ad-dibagi asah. Sannan har wa yau za mu iya rinjayar da wannan hadisi na cewa a rajjahantar da hadisan can guda 15 dukkansu sun fi hadisin Abdullahi ibn Ukaim inganci. Don haka in an ka samu contradiction, sai a ga wani hadisi ya fi inganta, to wancan su fi inganta, don haka sai mu aiki da su. Summa alqawlu bi mawjibihi bi anna al-ihab ismu al-jald qabla ad-dibagi la ba'dahu. In ma an ka ci ɗauka wannan abin da ake nihi da ihab shine fata kafin a jeme ta, in an jeme ta ta zama aljild. Amalahu ala zalika Ibn Abdul Barr, Ibn Abdul Barr ya kawo wannan, wa al-Baihaqi wa ghayruhum, da Imam al-Baihaqi a cikin Sunan al-Kubra da wasansu. Summa al-jam'u bayna al-hadith, bayna hadha al-hadith. Yanzu kun ga sai da yayi tarjihi jama'a, sai da yayi me tarjihi, me tarjihin da yayi? Cewa wannan hadisan sun fi hadisi Abdullahi ibn Ukaim ko? To ya ce to yanzu in mun ka zo muna son ma mu yi jam'i, kun gane, baina hadha al-hadith wal ahadith as-sabiqa bi anna hadha amun wa tilka khassa. Wannan cewa hadisi Abdullahi ibn Ukaim general ne, su kuma wancan hadisai suna nufin a particularly ga fatar da aka jemi, shikenan babu contradiction. Wa qad sabaqa al-kalamu ala zalika fi babi ma jaa fi tathhir ad-dibaj mustakmilan. Wannan magana ta riga ta gabata kammale, babu buƙatar sai an sake maimaita ta. To jama'a, kun ji game da wannan hadisi. Don haka me za mu tashi da wannan karatun yau shine malam ya yi babi na 15 wanda ya kira akan shafe hukuncin amfani da fatan matattar dabba ko da an jeme ta. Muka ji hadisin Abdullahi ibn Ukaim na cewa wannan hadisi ya shafe hukuncin da ya gabata, kuma muna da hadisai can kusan guda 15 ruwaya mabambanta akan wannan. Sai muka fahimci cewa ashe wannan hadisi yana da illoli, illa a sanadi ne da illa a matanin shi. Don haka wannan hadisi idan ana magana ba zai yi muƙawama da wancan hadisai ba wanda suke ingantattu. Sannan idan ma mun ɗauki ya inganta wannan hadisi, shine ana magana fatar da ba a jeme ba, amma wadda aka jeme hukuncin ta yana nan, za a yi amfani da ita. Mun fahimci wannan ko? To mu ƙarasa karatu. Qala al-musannif, in ya ce nan musannif wa yake nufi? Al-Majd ibn Taymiyya, wanda yake da ainihin matan. Don haka wannan magana ba ta wannan bace, ba ta Imam Shaukani bace rahimahullah. Yace wa aksaru ahli ilmi ala anna ad-dibaga mutahharun fil jumla li sihhati an-nusus bihi, wa khabar Ibn Ukaym la yuqaribuha fi as-sihha wal quwwa liyansakhaha. Yace shi Almaji Ibn Taymiyya Abul Barakat, Allah ji kanshi da rahama, yake cewa mafi yawan malaman ilimi sun tafi akan cewa lalle jeme fata yana tsarkake ta generally, saboda ingancin nassoshi da suka zo akan wannan. Na biyu, hadisin Ibn Ukaim bai ko kusa ga waɗancan hadisai in ana magana ta inganci, balle ma bai kai ƙarfin ingancin su ba, bai kai ƙarfin su ba, balle har ya zo ya shafe wancan hukunci. A sai ya kai ƙarfin sannan zai ne. A jama'a, alal aƙalla hadisi wanda bai inganta ba mazan ne, shi kuma wanda ya inganta yaƙin ne, haka ne? To muna da ƙa'ida wadda take cewa al-yaqinu la yazulu bi shakki. Don haka al-hadisu sahiha yaqinan, su kuma hadis da'ifa, kun gane ko, akwai shakku ga tabbatuwarsu ko rashin tabbatuwarsu. Don haka al-yaqinu la yazulu bi shakk, hukuncin nan da ya tabbata da hadisai ingantattu yaƙini ne. Don haka ba a taɓa jare hukunci tabbatacce da abin da ake shakku a kai.
Yanzu misali, kai ne kana da yaƙini, kana da tabbaci lalle kana da arwalla, ka san ka yi arwalla, ga ruwa ka ɗauko ka yi arwalla, amma sai shakku ya shige ka, shin arwallan nan ta kare ko bata kare ba? Based on ƙa'idodi na malamai, in dai ba abin nan al'ihada ta malikiya ba, arwallar na nan, saboda ƙa'ida ta cewa al-yaqinu la yazulu bishak. Kana da tabbacin kana da arwalla, rashin arwallar ka shakku ne, don haka shakku bai iya muƙawama da mi da yaƙini. Amma nan mun ga da malikiya ne suka yi magana cewa a idan mutum ya yi shakka ga abin nan na sai ya canza arwalla nan, ba don ta kare ba, saboda wata ƙa'ida daga suke da ita ta al-ihtiyat, to be in safer side, ka je ka canza arwalla, ba dan ta kare ba. Kun gane ko? Amma al-yaqinu la yazulu bishak. To don haka ko shi yanzu hadisin Sayyidatina Maimuna da hadisin Abdullahi ibn Abbas da sauransu yaqina ne, yaqin ne. Hadisin Abdullahi ibn Ukaim shi kuma akwai shakku na tabbatuwarsu ko rashin tabbatuwarsu wasu. To don haka hukuncin da wancan ya tabbatarsuwa yana nan, ba su iya ture shi, wanda yake akwai shakku a ciki bai iya ture shi. Jama'a, kun gane ma'ana din? Na'am. To shine yake magana nan. Qala Tirmidhi, Imamu Tirmidhi ya ambata, kun gane ko, a cikin sunan nashi, sunan Tirmidhi, ya ce sami'tu Ahmad ibn al-Hasan, na ji Ahmad ibn Hasan. Nan Ahmad ibn al-Hasan a ɗalibin Imam Ahmad ne, sannan kuma malami ne ga su Imam al-Bukhari da Imam Tirmidhi da Abubakar ibn Khuzaima, malamin su ne shi wannan Ahmad ibn al-Hasan, amma ɗalibin Imam Ahmad ne. Ya kula yana cewa kana Ahmad ibn Hanbal, Imam Ahmad dan Hanbal yana cewa ya zahabu, ya ji shi Imam Ahmad ya zahabu ila hadha hadis. A can da wannan shine ra'ayin Imam Ahmad na cewa hadisin Abdullahi ibn Ukaim ya shafi wancan. Amma lamma zukira fihi lima zakara fihi qabla wafatihi bi shahrayn ko ehen, saboda abin da an ka faɗi na cewa wannan abin ya faru kafin mutuwar Annabi da wata 2. To kaga wannan ya nuna dilala akan shafi hadisi, ko ba haka ba? Wa kana yaqulu, ya kasance shi Imamu Ahmad yana cewa hadha akhiru amri Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wannan shine ƙarshen abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bar duniya akai. Summa taraka Ahmadu hadha alhadis. Daga baya kuma Imam Ahmad ya bar aiki da wannan hadisi, saboda mi? Lima ittarabu fi isnadihi, saboda abin da aka samu na ittirabi ga isnadin wannan hadisi. Haisu rawa ba'dhum, wasu sun ruwaito, faqala an Abdullahi ibn Ukaim an akhshiyahi min Juhaina. Kun gani? Don haka a nan za mu iya fahimta wannan Imam Ahmad yana da ruwaya biyu game da fata ta dabbar da ta mutu, whether an jeme ta ko ba a jeme ta ba. Ruwaya ta farko shine a ba ta da tsarki, ba za a amfani da ita ba. Ruwaya ta biyu ya tafi tare da jumhur, tana da tsarki, saboda wannan hadisin da yake gani ya shafe wancan hukunci, an samu ittirabi gare shi, shi kuma ittirabi ga hadisi yana da'afa shi. Don haka zaka gani ga wannan hukunci Imamu Ahmad yana da ruwaya biyu a kai, amma dai wadda ƙarshen ruwayar shi shine wannan na cewa wannan hadisi muttarib ne. To qala al-Khallal, Imam al-Khallal, wannan Imam al-Khallal sunan shi Ahmad ibn Muhammad ibn Harun, mun gane ko? Ana ce mai Sheikhul Hanabila, ɗaya daga cikin, kamar da Al-Hafiz Ibn Hajar ya kawo cewa a sorry, abin nan, Khatib al-Baghdadi ke kawo cewa ba wani wanda yawa mazhabul Hanabila ya ra'ayuka na Imam Ahmad, ya kawo ra'ayukan shi Ra'ayuka na Imam Ahmad ya saka a cikin, ya yi musu aiki, ya kawo a cikin mazhaba Imam Ahmad, babu wanda ya kai irin wannan Ahmad ibn Khallal. Waton malami ne zaƙaƙuri ƙwaran gaske a cikin a mazhaba Imam Ahmad, Hanabila kenan. To shi Khallal yake cewa lamma ra'a Abu Abdullah, lokacin da Abu Abdullah ya ga wani ne Abu Abdullah, Imam Ahmad, shi ake wa kunya da Abu Abdullah, kuma yana da maɗa Abdullah, ko shi malami ne na hadisi. Yace lamma ra'a Abu Abdullah tazalzulu ruwat fihi tawaqqaf. Lokacin da Imam Ahmad ya gani ruwayoyin suna ta ja'in ja da juna, sai ya yi tawaqqufi. Me tawaqqufi, jama'a? Tawaqqufi shine ka tsaya har ba za ka tafi akan wancan hukunci ba, ba za ka tsaya akan wannan hukunci ba, sai lokacin da Allah ya maka buɗi ta bayyana gare ka, ko ka samu wani hukunci daban na waje, ba wancan hujja ba, ba wannan hujja ba. Kamar irin tawakkufin da Imamu Malik ya yi, jama'a. Lokacin da aka tambayi Imamu Malik abin nan alade na ruwa, shin ya halatta ko bai halatta ba? Idan Imam Malik ya duba ay Alqur'ani, Allah ya hana cin alade, wala mul khinziri. A ɓangare guda kuma ya duba cewa a hadisi ya tabbata na cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam an halatta duk wani abin da yake cikin ruwa, kuma alade ba a ce wai banda alade ba. To kaga wannan kuma wannan hujja ce ta Qur'ani, wannan hujja ce ta hadisi, kuma hadisin nan ingantacce ne. To don haka sai tawaqqufi, shi ake ce ma tawaqqufi, ka tsaya akan hukunci, baka ce wannan ba, baka ce wannan ba, sai lokacin da a tarjihi ya tabbata wajenka. Kun gane tawaqqufi ko ba jama'a ko? Kada ka yi hukunci da wannan, kada ka yi hukunci ga wannan. To don haka according to shi Ahmad Al-Khallal, babban malamin nan na Hanabila, wanda ba wanda ya kai shi cikin malaman Hanabila sanin maganganu na Imamu Ahmad, ya ce ga wannan matsala Imamu Ahmad tawaqqufi yayi. Amma kun ga a nan mun gani a shi wannan shi ko shi ɗaya daga cikin ɗaliban Imamu Ahmad ne, Ahmad ibn al-Hasan, malamin su Imamu al-Bukhari da Abubakar ibn Khuzaima, ko ba haka ba? Shi kuma me ya ce? Cewa Imam Ahmad ya koma akan wancan ra'ayi. To Allahu alam, a taƙaice dai wannan shine abin da wannan hadisi yake ciki. Kuma a nan jama'a, based on abin da muka karanta na matan da wannan, shin yanzu me kuka fahimta? Wannan hukuncin yana nan ko an shafe shi? Shine magana ta ɗaya. In hukunci yana nan saboda me? In an shafe shi saboda me? Kun gane ko? Wato hukuncin na cewa idan fata matattar dabba aka je ta, hukunci yana nan ba a shafe shi ba. In kuma an shafe shi saboda me? In kuma wannan hukuncin yana nan, shi ma wancan yana nan saboda me? Abubuwa uku ne ko? Me ra'ayinku? Eh, hukuncin na nan? Eh. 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 Na'am.
Cewa ba za a yi amfani da
Eh. Na'am. Saboda to yanzu ya zaka idan wannan kamar da Imam Al-Albani da sauran malamai sun inganta wannan hadisan, shi kuma hadisi in ya inganta, a muna da ka'ida aljamu aula min tarjihi, babu da zaka yi da shi sai ka aiki da shi. Malam abin da yake cewa ka ganin wannan hukunci ya tafi, malam ya kawo wannan hadisi min babil ilimi, musan akwai wannan hadisi, wa illa wancan hukunci yana nan zaune.
Shine nake cewa ya zai yi da maganar da Imam Al-Albani, ya kamata ka samu Irwa'il Ghalil, ka ga abin da Imam Al-Albani ya yi magana akan duk wannan illolin da ake magana. Na'am. To disan magana ko? To don haka dai a taƙaice jama'a, hadisan da suka zo ingantattu ne na cewa amfani da fatar dabba matatta suna ingantattu. Hadisin Abdullahi ibn Ukaim akwai illa ga sanad ɗin shi, akwai illa ga matan ɗin shi, duk da cewa akwai huskoshin da ya zo akan ya inganta. Idan muka ɗauki huskokin da ba su inganta ba, don haka babu ma aiki da shi, shikenan kai tsaye za mu ce wancan hukunci yana nan. Idan muka ɗauki huskar da ya zo akan inganci, to sai a yi tarjihi. Tarjihi a nan shine cewa wancan hadisan suna nan a zaman su na cewa idan aka je mai fatar matattar dabba za a yi amfani da ita. Shi ma hadisi Abdullahi ibn Ukaim yana nan zaman shi cewa fata aljild, fatar da ake nufi fatar da ba a jeme ba shine ihab, amma in ta zama jild wadda aka jeme, ba da ita wannan hadisin yake nufi. Shikenan. Mun gane ko jama'a ko? Wannan duk mas'ala ce ta ilimi. Ku duba wannan hadisi guda ne tun fara karatunmu muke ta magana akan shi. Wannan yana da matuƙar ilimi, yana da matuƙar muhimmanci. Kuma idan ka iya haƙurin hadisi, ka kwalelece shi, ka gano hujja, ka abin nan, to duk wani hadisi da wata matsala da aka kawo maka mai sauƙi ne gare ka. Haka ma wannan yadda malamai suke bin wannan mataki daga wannan sai wannan, kai ma za ka iya bi. Fatar Allah ya ƙara mana ilimi da fahimta. Abin da muka faɗa daidai, Allah ba mu ladashi. Kuskure ya Ubangiji ka sha cikin zukata ka gafarta mana. Ai malam.